Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Litinin. Yau muna ranar 24 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2025, da ta yi daidai da ranar 24 ga watan Ramadana. A hali yanzu muna cikin daren Talata, 25 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Da fatan an sha ruwa lahiya, ga kuma yadda labarun namu na yau ɗin suka kasance. Mu soma da wato ofishin gidauniyar ceton ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan shugaban gidauniyar ta karɓi waɗansu gudunmuwoyi daga hannun 'yan ƙasa kafin ta jagoranci wani taro na ganawa da ƙungiyoyin hararen hula, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Zulha Gambo.
Da farko, shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Bararraki Jarmakwai, ta karɓi gudunmuwa ta kuɗi jika 500 daga babban jagoran musulmi na ƙasar Moldavi, Rai Asenov, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke cikin haɗin gwiwar Rasha. Shugaban ƙungiyar addinin musulunci na Nijar, Jibril Hassan Karanta, shine ya yi mashi rakiya zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, wanda ya yi magana da yawunsa, inda Madam Bararraki Jarmakwai ta yi godiya da jinjina.
Abin da ya kawo mu nan Fonds de Solidarité, bako ne muka samu daga babbar kasa Rusiya. To wannan bakon dai babban malami ne, shine mufti. In an ce mufti, su ne masu kula da duk harkar addini, su ake tambaya. To kasan Rusiya dai babban kasa ne, mutane suna tamma tun da nesa gare mu ba mu san yadda musulunci yake. Ya bayyana muna fiye da miliyan 25 musulmai ne a can. To su ne manya-manyan su, da sunansu ne ya zo nan ya kawo mun ziyara. Da ya zo nan, da ya sa labarin fonkin yake, shi ma sai ya zo ya sa hannun shi cikin tahiyan kasa, saboda abin ya yi mashi daɗi. To shi ne ya zo ya kawo taimako 500 mille. Allah ya saka da alheri, kuma mun gode musu.
Sannan ta karɓi gudunmuwa Kaporal Garba Mamman mai ritaya da ke zaune a Jambala, wanda ya ɗauka ma ransa alƙawalin ba da jika 2 kowane mako, kamar yadda wakiliyar da ya turo ta shaida mana.
Yau ga munan kuma yau mun zo mun kawo contribution kin Caporal Mamman Garba, yanda ya sa alkawali da ya ɗauka a kuya shi yana cika ta. Sati duka ran Juma'a yake kawo kuɗin nan yana sa cikin keskin Fonds de Solidarité.
Bayan ta gama karɓar gudunmuwa a cibiyar ta gidauniyar ceton ƙasa, Madam Bararraki Jarmakwai ta isa a babban ma'aikatar magajin gari na nan birnin Yamai, cewa da Mairie, inda ta gana da wakilan ƙungiyoyin hararen hula domin yi musu raskwana ayyukan da gidauniyar ceton ƙasa FSSP ta yi kawo yanzu. Bayan sun kammala tattaunawa, ga abin da wasu daga cikin 'yan farar hula, Bubakar Jauga yake cewa, da kuma Madam Mustapha Nafisa.
Mun zo wajen taron na Fonds de Solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Et effectivement, vraiment, mun ji daɗi kwarai-kwarai, parce que président, abun da ya nuna mun ni abun ma sai da ya bani mamaki. Parce que ça fait plusieurs mois, ita salaire kinta ma tace vraiment qu'elle n'a pas besoin de son salaire. Salaire kinta ma tace a sa shi ko nata taimako ne na sa cikin abun da ya kamata a yi na ƙasa ya tai gaba. Donc vraiment muna ma godiya ƙwarai ma présidente na Fonds de Solidarité. Vraiment, parce que c'est pour une première fois au Niger a ga mutum ya sa salaire kin shi cikin irin wanga tayya. Donc vraiment yau mu MPC Dev, Mouvement Patriotique pour une Citoyenneté et Développement, vraiment mun yi murna ƙwarai, mun ji daɗi ƙwarai da irin wanga abubuwan ga. Kuɗin nan da ake kawowa ana taimaka ma sojawa, ana taimaka ma yara ƙanana, ana taimaka ma likitoci. Don ka kuɗin nan vraiment ba kamar yadda mutane ce azabu ne ana ba da kuɗin ne a can ya kan, non, non, c'est pas ça. Yau ela ta gayi duk abun da kuɗin nan sun ka samu, les milliards là inda sun ka shiga. Et puis mun yarda, mun ji, mun gani, mun yarda kuma mun doka. Donc ina kira ga 'yan kasa vraiment kowa su kawo nasu taimako don saboda ƙasa ya ci gaba, don saboda mu taimaka mu sojawa da likitoci, saboda tsayyar ƙasa ya ci gaba.
Mun zo nan ga mairie, mun saurari president in Fonds de Solidarité, ta muna bayani wanda ya jinjina muna jiki. Menene na jinjina jiki? Abinda duk ake nan ga gayi baya mun gani da ba haka nan bane. Yanda ta zo ta kwatanta muna da kuɗin yanda suke nan ga karɓar su, yanda suke nan ga sa cikin abun gan keton kasa na militaire. Wallahi mun ji daɗi sosai. Kiran da gare mu ga mutane, duk wanda bai samu ba ma ya kawo taimakon shi, ya gaggabto ya kawo. Dan abun na duk mai kishin ƙasar shi ya kamata a ce wanga abu ya ba da gudunmuwar shi ga zuwa Fonds de Solidarité.
A wannan ganawar haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata na karkarar Filinge su guda uku sun miƙa tasu gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa FSSP da kuma gidauniyar Teleton mai yaƙi da mace-macen mata da yara lokacin aihuwa. Ga ƙarin bayanin da suka yi.
Daga Abala Hilinge muka hoto, mun kawo Fonds na Solidarité, mun kawo gudunmawarmu da Hausa aka cewa, da ni da conseillère Zainabu da inspectrice da Fatima Tarbiyat. Mun kawo namu gudunmawa da sunan Fédération 'yan Abala Hilinge. Mun kawo 300 000 na Fonds in Solidarité, mun kawo kuma 200 000 na Teleton.
Ganin haka, wasu daga cikin mata wakilan ƙungiyoyin fararen hula da suka halarci taron su ma sun zabura sun miƙa tasu gudunmuwa, cewa da Amina Hassan wadda ta miƙa jika 10, da Hadiza Dumma da kuma Furera Tishina, su dukansu kowacensu ta miƙa jika 5 domin koyi da kyakkyawan misali abinda ake so ga ɗan ƙasa.
A wani labarin na daban, dangance da harin nan da 'yan ta'adda suka kai a garin Fambita a ranar Juma'ar da ta gabata, al'ummar Nijar na ci gaba da zaman makoki har tsawon kwanaki 3 kamar yadda gwamnatin ƙasar nan ta tsara. Sannan kuma suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da yin addu'a domin Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gafara ga waɗannan 'yan uwanmu waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan hari. Ga dai irin yadda al'ummar babban birnin Mai suka bayyana ra'ayoyin nasu.
Sunana Ustaz Muha Khalil Malam Ɗan Yaro, mamba ne na Association Islamic Niger IN. Abin da ya faru ƙasanmu Juma'a wadda ta wuce, duk mai hankali wanda yake da tsoron Allah ko san inda duniya ta samu gaba, ko ma ba musulmi bane, abin na akwai ciwo, mun ji ciwon shi, har yanzu muna juyayin shi. Saboda menene? A cikin watan Ramadan musulmi sun tashi da gidajen, sun yi wanka, sun tai sallah Juma'a, a zo a tado su aka kashe su har fiye da mutum 40. Wannan bala'i Ubangiji Allah ya kama da sauƙin shi, Allah ya ka Allah shi maimaita mana shi, kuma wanda suke wannan abu Ubangiji Allah tona asirin su. Dan wannan abu ana raba shi da musulunci, ba su ba musulunci, su da musulunci wanda suke da irin wannan ra'ayi ko suke goyon bayan wannan abu a shi su murna, su da musulunci an yi hannun riga, abin da ya kai tsawon abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ba musulmi bane, ba su ba musulunci. Saboda abin nan yana ci mana rai ƙwarai, yana ci mana rai, ya ɓata mana rai, wannan abu bai kamata ba.
Shekaran jiya dai mun ga abin da ya faru a Fambita can Kwakwaro. Allah Ubangiji ya sa wa'anda suka kwanta Allah ya musu rahama, kuma Allah ka ƙara gwada mana irin wanga abun don girman zatinka. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyan Nijar na ciki da na waje. Allah Ubangiji ya kama ma sojojinmu. Allah ya sa fatan da President ɗinmu General Tchiani ya yi game da tsaron ƙasa, Allah ya kama mishi. Mu ma da kanmu mu sa hannu, tunda 'yan ƙasa mu da ke ciki mun ce mu hita baya ga sojawa, muna ta nuna inda sojawa suke kwana, inda suke wuni, muna nuna ma 'yan ta'adda. Kenan ban ma kanmu adalci ba, ba ma kanmu adalci ba. Wanga aika aikan da suka yi, Allah Ubangiji ya sa mutanen da aka yi ma wanga mugun aiki zuciyoyinsu su kwanta, tunda duk musulmin da aka ma ɓanna lalle zai ji ciwo, amma da yake musulmi mutumin Allah ne, wallahi mun sa ma zukacenmu ruwan sanyi, amma za mu tsaya tsayin daka mu kama ma sojojinmu da addu'a, tunda addu'a ita ce maganin masifa. To Allah Ubangiji ya sa ƙasarmu ta zamna lahiya, abinda muka samu cikin ƙasarmu ci cikin lahiya. Wannan duka da muke gani magani aikin 'yan ta'adda ne.
'Yan ta'adda kuma muna da su ciki, muna da su waje. Allah ya in muna gare su. Allah ya shiga tsakaninmu gare su. Allah ya ba sojojinmu ƙwarin gwiwa da ƙarhin zuciya su taimake mu yadda suke taimaka muna yau da kullum.
Daga nasa ɓangare, babban magajin garin birnin Yamai tare da rikiyar merori guda biyar na nan babban birnin Yamai sun gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin kwaminoni guda biyar na birnin Yamai din, hasali ma a kasuwannin kwaminonin, don ganin irin halin da kasuwannin suke ciki da kuma ɗaukan matakai na tsaftace su da kuma ma gudanar da shara domin tsaftace babban birnin Yamai ɗin gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin wato mukarraban babban magajin garin birnin Yamai ɗin ya yi muna ƙarin bayani bayan sun kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen, yana mai cewa.
To, wannan ziyara da muka kawo yau tare da babban magajin garin Yamai, wato ziyara ce ta muga yaya ne kasuwar Wadata take. To, da kun gani, wato a kowane lokaci bakin kasuwan nan mutane suna abin sun ga dama, kowa yana aza rumfashi wanda yake so, kuma ga akwai Dauda. To, shi yasa magajin gari zo ya gani tare da ni, muka zo mu gani menene, yaya ne, wani mataki kamata ɗauka, kuma dan a ja hankalin mutane su gyara, su yi tsafta mai kyau domin a gyara kasuwa. Ƙara kira zani tunda lalle an yi lancement a kominikin mu na bisa gyaran yau, bisa edition da aka ɗauka bisa gyaran kasuwa. Kira ne zani ƙari ga dukkan mutane, duka hada kamar su association, groupement féminin da duka da masu duka mutanen garin Yamai. Don ka ya kamata kowa ya hito a gyara kasuwa, kuma a gyara ma ƙofar gidaje, ba ma kasuwa kaɗai ba, saboda tsafta ita ce gyara muhalli, shine lahiya, shine lahiyar jama'a. Ƙwarai ko dole ne a ɗauki matakai saboda a hanyoyi mutane suna tare su, suna tare hanya, saboda mutane wucewa ma tana zama matsala ga motoci, ga hanya mutane ma mutanen ƙafa ma suna da matsala wucewa. Don kenan dole a ɗauki matakai a mutane su hita hanya, a gyara wuri domin mutane da motoci samu wurin wucewa.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram domin sanar da ku cewa al'ummar yankin na ci gaba da dukufa sosai da sosai wajen gudanar da tarurruka na addu'o'i, karatu Alkur'ani, salloli da kunuti, domin Allah maɗaukakin sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya kuma ya tabbatar mana da kwanciyar hankali. A dangance da haka, a cikin garin na Damagaram, babban magajin garin birnin Damagaram ya sa an yi wani zama na karatu Alkur'ani.
A makarantu ne da dama na birnin Damagaram aka shirya sabka ta Alkur'ani mai girma game da addu'o'i ga ƙasar mu ta Nijar, al'umma da kuma jagororinta, wanda haɗin gwiwar makarantun addinin Musulunci ɓangaren mata na USN Tsangaya tare da taimakon ma'aikatar magajin garin Damagaram, wakiltaccen hukuma Isu Mamman da ke tare da rakiyar magatakar ranar da'irar Damagaram, sauran wakiltattu da kuma hukumomi na komin daban-daban, rakiyar babban darakta na ma'aikatan horon malaman aikin asibiti da jinya ta Damagaram.
Mu ziyarci duk gudan makarantun ne da akwai na cikin babban birnin garin Damagaram mai albarka, su ma ƙasa addu'a, ai ma masu iko addu'a, ai ma sozawan mu da annan suna bisa hilin daga addu'a, Allah shi ba mu nasara. Masu iko namu da Allah ya ba mu, Allah shi kama musu, Allah ya sa duk abin da suka yi na alheri bisa ga ceton wannan ƙasa, Allah shi ƙara musu ƙarfin gwiwa yin shi.
Daga nata waje, shugaba ta mata ta makarantun USN Tsangaya, Malama Madina Abdulrazak, da sunan mata da kuma ɗalibai na makarantu daban-daban, sun kai jinjina musamman ma ga wakiltaccen hukuma game da wannan husa'a da ya hudo ta yi ma ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar ta addu'a ga baki ɗaya.
Ade ya shirya wannan zama na addu'o'i da sabka ta Alƙur'ani tun da ya yi alƙawali, kuma gashi alƙawali ya cika. Allah Ubangiji muna fata ya saka mishi da alkhairi. Wannan ƙoƙari da ya yi, Allah sa cikin mizani. Abin da kuma ya yi nihi na tabbatar da addu'o'i da zaman lahiya a ƙasa duka baki ɗaya, Allah tabbatar da shi insha Allahu. Kuma kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kenan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallama, idan bayuna suka tambaye ka game da ni, ka ce inni qarib, a kusa nike da su, ujibu da'awati da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kiraye ni.
Wannan husa'a ta ma'aikatar magajin gari za ta ci gaba har ya zuwa ƙarshen watan Ramadan.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata.
Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana ƙasar mu Nijar, ya kare ta da dukkanin sharrin makiya na cikin gida da kuma na ƙetare. Da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran na daban. A madadin abokan aiki da suka taya na gabatar da shi wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.